Mutum ne ya mutu ya bar ‘ya'ya da matarsa, sai daga cikin ‘ya'yansa kafin a raba gado sai shi ma ya mutu. Sai matarsa shi wannan mamacin ta mutu bacin mutuwar ɗansa, kuma dama wannan ɗan nasa yana da ‘ya'ya shi ma. Yaya rabon gadon zai kasance kenan? Yadda rabon gadon zai, wanda shi ne ilimin gado ake cewa almunasakhat a ilimin gado. Kana ji an ce almunasakhat, to irin wannan ne. Wani ne ya rasu, kafin a raba gadon sai wani ya rasu. Sai daga cikin mutum ne ya rasu, kafin a raba gadonsa sai daga cikin magadansa wani ne ya rasu. Wannan shine almunasakhat. Idan kai baka kware a ilimin gado ba, to abin da za ka yi sai ka raba wancan mamacin farkon daban, ka zo wannan na biyu shi ma ka raba daban, abin da aka ɗauko na wancan a haɗa da wannan a raba daban. Amma in ka iya lissafi na rabon gado, to a'a, a san da kake rabon mamacin farko, a sannan za ka shigar da na mamaci na biyu. Shi ake cewa almunasakhat. Yadda ake yi, za ka raba na mamacin farko. In ka raba na mamacin farko, sai ka zo kan mamaci na biyu, sai ka sa ya rasu, wa ya bari? Wayanda ya bari ɗin nan, in ma ya kasance wannan mamaci na biyu, waɗancan wanda su yi gado da su tare, su ne dai za su gaje shi, ban da wasu, in ma ya kasance wannan. In ma ya ce, a'a, waɗanda suka gaje shi ɗin can, wayancan abokan wanda suka gaji mahaifiyar, suka gaji mahaifinsu, ba za su gaji na biyun ba, wasu ne daban za su gaje shi. Ko kuma na uku ya kasance, a'a, waɗanda za na can wayancan ɗin nan wanda suke gadon farko tare, akwai waɗanda za su gaje shi, akwai waɗanda ba za su gaje shi ba, ga kuma wasu. Shine tambayar ka. To, dalili kuma a cikin wannan tambayar da kai, tun da shi wannan mahaifin nasu ai ina da mai mata ko? Kaga wannan matar in ta gaji wancan na farko din, to kuma za ta gaji kuma abin da shi wannan ya gada tun da ɗanta ne. To haka kenan ita mata ta gado a matsayin miji a wajen mamacin farko. A mamaci na biyu kuma ta gado a matsayin uwa. Amma ƴan uwansa wanda suke tare ɗin nan babu wanda zai gaje shi, kuma kace yana da ƴaƴa. To in tunda ƴaƴa suna nan sun hana me wancan ɗan uwan ɗin can gado. To haka ake yi. Sannan sai ka ce matarsa kuma sai ta rasu. To ita wannan matar tasa ta zama kenan mamaciya ke, wanda ta mutu kenan na uku. To ita kuma wannan gadon nata wanda ta samu a wajen wannan wanda ya mutu na biyu ɗin, to shine shi kuma shi ma za a gugutsura, za a ga wane ne zai gaji wannan matar. Dama ga ƴaƴansa, ƴaƴanta ne za su gada. Akwai wani in babu, to kenan wannan ƴaƴan naka sun gaje ka kuma sun gaji abin nan. Wannan shine ake kira almunasakhat a ilimin gado. Saboda abin da kake tambaya a nan shine duk mai gado a ciki zai yi gado. Kamar wannan tambayar da kake magana da yake cewa ta bar ƴaƴa, ya bar ƴaƴa da matarsa. To kaga dama wannan rabon gado, rabon gado ne mai sauƙi. Domin za a kasa dukiya ne kaso takwas, sai a sallami matar a ba ta kaso ɗaya. Su kuma waɗannan 'ya'yan sai a ba su ragowar kaso bakwai ɗin nan. Idan kaso bakwai zai raba a kansu, sai a raba musu. In ba zai gasu ba, sai a ga su adadin su nawa ne, sai a je sai a yi, sai a gyara asalin mas'ala yadda rabon za a yi wa kowa. To shi kuma wannan da ya rasu ɗin nan, shi kuma ya bar matarsa. To ga matarsa tana da ita ma tumuni a cikin wancan, a cikin rabansa. An gane ko? Alhamdulillah. Na? Ƴaƴan mata. Ƴan uwansa? A amsa ba shiga ba, ai shi ma ya bar ƴaƴa. O, in mata ne, to yawa idan mata ne, to sai ka ƴan uwan sun zama asibai kenan. Abu, in aka ba wa, aka sallami, bari ma mu fitar ma, in mata ne, kaga yana da mata ko? Ya bi kenan mata, ya bi kenan matarsa da ƴaƴansa. Matarsa tana da 1/8 na dukiyarsa.
Uku asalin mas'ala kenan, za a raba gado kaso nawa? 24 kenan. A 24 ɗin nan, ita wannan